Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko Halin Maza, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tabbas za ta tona komai ta fito ta nuna ma duniya ita ma matar shi ce. In ya so sai sama da ƙasa ta haɗe. Haka kawai ya dinga ƙwallo da rayuwarta don kawai ya ga tana son shi. Riƙe rigar AM da ya juya zai fita ganin ta ƙi cewa komai da nufin ta gaya masa baƙaƙen maganganu. Amma yayin da ya zuba mata idanunsa masu kama da an zuba zaiba a ciki, sai ta ji wata iriyar narkakkiyar dalma na sonsa ya zagaye duk ilahirin jikinta, kuma bata taɓa ganin mama ta yi sa'insa da mahaifinta ba. Juyawa ta da sauri ta shige ɗaki tare da sakin kuka mai ƙarfi. AM da ya daɗe a ƙofar gidan ya dukar da kansa a kan sitiyarin motarsa. Sosai ya jima a gurin yana jin damuwa a ranshi. Wayarsa ya zaro ya nemo lambarta da ya yi saving da suna Damuwata. Domin haka yake kiranta tunda ta shigo cikin rayuwarsa, ta saka mishi damuwa. Da ya nufin ya kira ta akan su tafi, sai kuma ya tuna bai san wanda yake musu shishshigi ba. Da sauri ya figi motarsa a guje ya bar ƙofar gidan. A ransa yana addu'ar Allah ya sa ta dawo yau saboda ya yi missing ɗin girkinta. A rana ta shirya ta koma gidan AM saboda gidan ya yi mata babu daɗi. Suna zaune a falo Zainab ta kwanta gabaki ɗaya a jikin shi tana zuba mishi shagwaɓa. Yayin da shi kuma sai biye mata yake yana ƙara saka ta cikin lambun sonsa. Hankalinsa na kan ƙofa ganin yamma ta yi bata shigo ba. Wayarsa ya zaro ya ƙara tura mata da saƙon da ya tura ya fi sau ba adadi kamar haka. Assalam, me kike yi har yanzu ba ki dawo ba? Na gaya miki kar ki ƙara mintuna a gidan nan, maza ki dawo. Da fatan za ki bi umarnina a matsayina na mijinki na wucin gadi. Tunda ta karanta sau ɗaya bata ƙara gigin ƙara karantawa ba, duk da saƙon yana shigowa duk bayan mintuna. Da siririyar sallama ta shigo wanda idanun AM yana kallon ƙofar shigowa. Karaf suka haɗa ido, ya yi sauri ya ɗauke kansa. Sai ya ɗan ture jikin Zainab ya miƙe da sauri zai haye sama. Zainab da sauri ta kalli bakin ƙofa ta kuma maida idanunta kan AM da ya miƙe yana danna waya zai haye sama. Honey, ina za ka je? Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, ba shopping kika ce zan kai ki ba? Ina son na watsa ruwa, zafi nake ji. Ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Hannunsa ta kama ta riƙe tana sakin mishi lallausan murmushi. Tare nake son mu yi, jira ni just one minute. Ta juya kan Juwairiya da ke tsaye kamar sanda tana kallon su. Sannu mara mutunci. Mamar taki mutuwa ta yi da kika je kika zauna? Juwairiya da take jin gabaki ɗaya ranta babu daɗi bata tanka mata ba. Sai ajiyar zuciya da ta sauke na alamun wacce ta ci kuka ta ƙoshi. Ke, ni za ki kawo wa rashin mutunci? Banza 'yar matsiyata. Ki kula, in kika ce hauka za ki mini wallahi sai in kashe ki in kashe banza. Na ga uban da zai tsaya miki. Ai ni duk wanda ya shiga gonata sai na raba shi da rayuwarsa. Kuma mu zuba mu gani, shege ka fasa. Kasa ce mata komai dai ta saci kallon AM da ya jingina jikinsa da kujerar dining har yanzu. Danne-danne yake a wayarsa ba tare da ya tanka ko kallon ɗaya daga cikinsu ba. Ni fa zafi nake ji, so zan shiga ciki, sai kin shigo. Ya faɗa babu ko ɗigon damuwa a ransa. Yarinyar nan ta bani haushi fa. Tana sane da kuɗi nake biyan ta amma ta je gida ta zauna. Allah sai na cire kuɗina don ba zan yi asara ba. Ta ce tana kallon AM ko zai ce wani abu. Watsa mata mugun kallo ya tare da jan tsaki. Duk abin da za ki yi mata ki yi, ba 'yar aikinki ba ce? Ina ruwana, wannan ya rage naki. Yana gama faɗin hakan ya haye matakalar bene ba tare da ya kalle ta ba. Ki yi haƙuri, jikinta ne ya yi tsanani har sai da muka kwanta a asibiti ku. Rufe min baki shashasha. Ta katse ta cikin tsawa. Daga yau duk wani aikin gida ya koma kanki. Lantana ba za ta ƙara komai a gidan nan ba. Maza ki wuce, underwears ɗina sun yi datti, ki haɗa da na AM ki wanke. Ta faɗa tare da kama kunnenta sai kuma ta saki ta haye sama. Tun daga wannan ranar take wahalar da ita, duk wani aikin gida ita take yi, dalilin haka ko makaranta ba ta zuwa wani lokacin. Domin ƙawayenta take kwasowa ta saka ta girki.
Har in za su tafi ta ba su abincin, ba sai sun yi girki ba. Wani lokacin sai ta kira ƙawarta ta ce ga ta nan za ta turo Juwairiya ta kwana 2 ta taya ta aiki. Ga zagi da cin mutunci, komai aka yi ita ce. Juwairiya ta yi shiru ne sakamakon tsorata ta da AM ya kan in ta yi gigin tona asiri zai cutar da mama, sannan ba zai gaya mata inda take ba. Hakan ya sa take jure duk wani cin kashi da take mata. Kusan tsawon lokaci dai tana saka ido a tsakaninsu. Haka Lantana ko tari ta yi idanunta na kanta. AM ya kau da duk wani abu da na zargi da zai shiga tsakaninsu, har faɗa yake ma Juwairiya kamar bai san ta ba. Kuma kullum cikin sa ta aiki yake in dai yana gida. Duk wani saka ido ta yi ta gaji, daga bisani ta ci gaba da harkokinta. Dama ta san AM ba zai taɓa iya kallon ta ba, balle yanzu da duk ta zube ta lalace saboda wahalar aiki da ƙuncin son maso wanin da take yi, sai hanci da ta yi, gashi kullum sai ta yi mafarkin mama da Ibrahim. Tafiya ta kama Zainab ba tare da wani shakku ba ta bar ƙasar bayan ta saka Lantana ta dinga kwana a gidan har ta dawo. Hakan bai wani ɗaɗa AM da ƙasa ba. Ya amince. Cikin dare bayan sun yi bacci AM yake shaƙa ma Lantana maganin bacci wanda in ta kwanta sai safiya take farkawa. Sai safiya ta yi ta dinga ƙorafi tana mamakin baccin da take yi. Ita dai Juwairiya dariya take mata sosai. Juwairiya ta gaskata AM ƙarshe ne gurin wayo da basira. Ita kanta mamakinsa take, ga wayo da iya kalami ga mace, wanda hakan yake sa ta ta mutu a ƙaunarsa. Zaune suke a cikin makaranta ita da Hauwa. Juwairiya ce ta siyo musu agwaluma da yalon Bello. Tana ta ci tana lumshe idanunta domin su take son ta ci. Hauwa ta kalli ta ganin yadda take ci kamar wata mayunwaciya. Ganin yadda ta kafe ta da ido sai ta ɓalli agwalumar ta cije baki saboda tsami, amma haka take son sha. Ke ma kin yi mamaki kamar wata mayya haka nake tashi ina son na sha agwaluma. Bayan ni ba mutuniyata ba ce saboda tsaminta. Ta ƙara ɓalla tare da lumshe idanunta saboda daɗi. Dariya Hauwa ta saki ta ce, anya lafiyar ki ƙalau kuwa? Ko dai ciki kika samu? Ni fa ina ganin kamar ciki ne da ke. Da sauri ta miƙe tare da yarda agwalumar cikin tashin hankali ta zare ido ta ce, na shiga uku. Ciki fa kika ce, da gaske? Ina zan sani tunda haka nake gani a jikinki. Yau kuma kin zo da baƙon lamari, abin da ban taɓa ganin kin sha ba kike sha. To ke ya kamata ki gane yaushe rabonki da yin ɓatan wata. Ta tambaye ta gani yadda ta diririce har hawaye sun fara sintiri a fuskarta. Wallahi na manta. Tashin hankali ba zai bar ni na tuna ba, amma ina ganin kamar tun ina gidan mama. Wayyo Allah na banu. Menene na banuwa, Juwairiya? Fata za ki yi Allah ya sa wannan cikin ya dasa so tsakaninki da mahaifin shi. Tab, ai wallahi in Zainab za ta iya haihuwa to ni ma zan bar wannan cikin a jikina. Zubar da shi zan yi ko da zan rasa rayuwata ne. Nufinki na fara ƙirga watannin rabuwa da AM na koma gurin mama? Ba zan iya ba domin ban san da wane idon zan iya kallon ta ba. Ta ce cikin kuka, haba, wai ke me yasa ba kya fahimtar magana da ɗaukar shawara ne? Ki bar cikin jikinki, na tabbata shi ne makamin da zai jawo kusanci tsakaninsa da mahaifinsa. Hauwa ta faɗa cikin zafi domin zuwa yanzu ta fara ba ta haushi ganin ta cika kafiya da taurin kai. Na lura ba kya so na, so kawai kike na rabu da farin ciki na. To sai na zubar da cikin nan kuma babu wanda ya isa ya hana. A zafafe ta furta cikin ɓacin rai tana ganin kamar ba ta son zamanta da AM. Ni ban ce ba, ina baƙin cikin yadda kika ɗauki so kika ba namiji, wai shin shi ne kaɗai namiji a duniya? Na tabbata ko rabuwa kuka yi za ki samu namiji mai kyau ki aura. Ke ma kina da kyau. Miƙewa ta tare da ɗaukar takardunta. In har za ki taimaka min na zubar, ki zo ki raka ni asibiti. In kuma ba za ki ba, ai na san hanya. Ta nufi hanyar fita da sauri Hauwa ta biyo bayanta duk da ba ta farin ciki da zub da cikin, amma babu yanda za ta yi. Likita ya kalle ta cikin mamaki, sam ba ta kama da mutuniyar banza ba, amma me yasa take son ta zub da ciki? Da kuma ya tuna mugu ba shi da kama. Don Allah likita ka taimaka ka zub da cikin nan, ko nawa ne za mu baka. Juwairiya ta faɗa jikinta na rawa ta kwaso duk kuɗin da ke jakarta ta ijiye a teburinsa. Duk tsoron da take ji na allura haka ta bari ya zurbaɗa mata.
Tana cije baki sannan ya ɗauko wani magani ya bata kan in ta ji ciwo ta sha guda biyu. Tun kafin ta dawo gida take jin wani irin jiri kamar za ta faɗi. Ko da ta dawo gida kwantawa ta yi saboda ciwon da mararta take yi. Yayin da ciwon yake ci gaba kamar ana tsira mata allura. A haka ta kwana kamar za ta baƙunci lahira. Duk yadda ta so ta ɗauki waya ta kira Hauwa ta gaya mata za ta mutu, saboda Zainab na nan. AM ko kallon ta ba zai yi ba, amma ta kasa saboda ciwon mutuwa da take ji. Washegari ko ɗaga ɗan yatsanta ba ta iyawa, sunan Allah kawai take faɗi a bakinta da yake motsawa. Tana kukan rabuwa da mama ba tare da sun yi bankwana ba. Jinin da ke zuba kamar an buɗe famfo ya sa ta gane mutuwa za ta yi. Sai ta fara maimaita kalmar shahada. Numfashinta na ɗaukewa. Zainab da duku-duku ta fice asibiti saboda akwai wani bawan Allah da za ta yi mishi aiki da misalin 5:30 na safe. Tun jiya aka so a yi aikin, sai dai an kawo shi ta riga ta bar asibitin. Kuma ƙa'ida ne har ta koma gida, in dai har ta koma gida ba ta dawowa. AM da ke zaune a falo yana kallon news, mamaki ya kama shi ganin har wannan lokacin ba ta fito ta ɗaura abin karyawa ba. Miƙewa ya yi tare da saka takalmi ya nufi ɗakinta. Halin da ya ganta ya masifar ɗaga mishi hankali, ba tare da wani tunani ba. Ya taitaye ta ya saka a mota ya nufi asibiti da ita. Da ƙyar aka samu aka tsaida jinin bayan cikin ya fita. Hankalin AM ya tashi, gani yake kamar mutuwa za ta yi. Wani irin tausayinta ya kama shi, yana jin bai yi mata adalci ba. Zai bar ta ta mutu a ɗaki. Zura mata ido ya cikin tausayi yana shafa kanta, da sauri ya kama ta ya riƙe tare da kallonta. Ganin ta buɗe ido. Juwairiya! Zuciyarta ta buga. Ganin likita ya shigo riƙe da fayil a hannunsa. Tsananin tsoro ya cika mata zuciya don ta san yau asirinta zai tono. A hankali AM ya maida hankalin shi kan likitan da ya miƙa masa fayil. Yana mishi bayani da harshen Turanci duk da cewar Bahaushe ne shi. Ina baka haƙuri na zubewar baby. Dan madam ta yi ɓari ne har sai da muka yi mata wankin ciki. Ga waɗannan maganin za ka siya, an sallame ta. Wani irin tashin hankali ya ziyarce shi, riƙe likitan ya tare da jijjiga shi. Me yasa ka bari cikina ya zube? Ka san shekara nawa na yi ina son na haihu? Wallahi sai kun dawo min da cikina don ba zai yiwu ba. AM ya faɗa yana naɗe hannun riga zai yi dambe, gani yake kamar gazawarsu ya sa cikin ya fita. I'm sorry, wallahi ba mu da hannu a cikin zubewar cikin nan. Amma na yi mamakin yadda kake son ka ga ka haihu. Matarka ta iya zub da cikin da ke jikinta. Dan bincike ya nuna mana magani ta sha mai ƙarfi har cikin ya fita. Sai AM ya kalle shi kamar mahaukaci ko bai fahimci me yake nufi ba. Ya kuma juya ya kalli Juwairiya wacce ta bayyana gaskiyar zargin da yake mata. Saboda yadda ta yi tsuru-tsuru na rashin gaskiya. Wani irin shaƙa ya kai mata cikin tashin hankali. Zainab da ke tafe a cikin motarta tana tuƙi cikin tsananin nishaɗi sakamakon ta yi aiki cikin nasara. Wanda hakan yake saka ta tsananin farin ciki a duk lokacin da ta yi aiki. Wayarta ta ɗauka ta kira layin AM, amma har ta yi masa kira biyar bai ɗauka ba. Ko da ta iso haka kawai sai ta ji gabanta ya faɗi. Mai gadi ya wangame mata gate, ta shiga ta yi fakin, da sauri ta shige ciki saboda yunwa take ji matuƙa. Da fari ta so ta fara cin abinci, amma sai ta ga rashin dacewar hakan. Ta shige wanka. Bayan ta fito tana ɗan dube-dube a cikin durowar gadonta, sai ta ga wani magani an ɓoye shi a cikin durowar. Da sauri ta buɗe, gabanta ne ya buga dam. Sa'ilin da ta ga sunan da ke manne a kwalin maganin, maganin ɗaukar ciki da wuri. Ta maimaita sunan maganin da Hausa. Me AM yake da shi bayan ni ba na haihuwa? Tambayar da ta yi ma kanta kenan, amma ba ta da amsarta. Wayarsa ta gani duka uku a gida, bai ɗauki ko ɗaya ba, sannan babu shi a gidan. Juwairiya. Sunan da ya faɗo mata a rai kenan ta saki wani irin ƙara. Da sauri ta sauko tana faɗi har tana faɗuwa ta mulmulo, amma bata kula ba. Bayan babu ita sai wayarta da ke yashe a kan gado. Da sauri ta ɗauki wayar duk da ta san a halin da take ciki ba za ta iya karanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.